Rahotannin da ke cewar ta musanya ainihin sunayen 'yan takarar da jam'iyyun suka aike mata a matsayin 'yan takarar sanatocin. Kwamishinan sadarwa da wayar da kai na INEC, Festus Okoye, ne ya bayyana hakan, inda ya ce wannan na rubuce ƙarara a saman takardar wadda aka karɓa ranar 17 ga watan Yuni na shekarar nan da muke ciki, a lokacin da aka rufe shafi. Abinda ya biyo bayan mako ɗaya shine wallafa bayanan takardun 'yan takarar da aka zaɓa, inda hukumar bata wallafa bayanan takardun mutanen biyu ba. A nan kuma, Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar na IGP Usman Alkali Baba ya bayyana cewa jami'an da ke karɓar na goro sun bashi kunya. Alkali Baba ya bayyana takaicinsa kan yadda aka samu wasu jami'an 'yan sanda da musgunawa jama'a, musamman masu karɓar na goro. Don haka ya buƙaci dukkanin kwamishinoni da kwamandojin 'yan sanda da su mai da hankali sosai wajen sanyawa jami'an su ido yadda ya kamata. A cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sanda CSP Olumuyiwa Adejobi, Baba ya yi gargaɗin rundunar ba za ta lamunci halin musgunawa da kuma karɓar sulallen jama'a da wasu jami'ai ke yi ba. Kazalika ya baiwa mataimakin Sufeta Janar AIG na sashen tattara bayanan sirri umarnin sanya ido kan wasu rassa uku na rundunar wajen tabbatar da suna aikinsu yadda ya kamata ba tare da haƙƙin jama'a ba. Ya ƙara da cewa an ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da sassan rundunonin sun cimma manufofinsu na aiki. Hedikwatar tsaro ta ƙasa DHQ ta bayyana cewar ta yi nasarar cafke maharan da suka kai harin cocin Catholic da ke garin Oyo a jihar Ondo. Babban hafsin sojojin, wato babban hafsin hafsoshin sojin ƙasar nan, Manjo Janar Lucky Irabor ne ya bayyana hakan a yayin wani taron tattaunawa da shugabannin kafafen yaɗa labarai a hedikwatar tsaro da ke Abuja. Manjo Janar Irabor ya ce sojoji sun kama ababen zargin ne tare da haɗin gwiwar wasu hukumomin tsaro. A ranar Lahadi 5 ga watan Yuni ne wasu 'yan bindiga suka dira cocin St Francis da ke garin Owo a jihar Ondo. Ba su ɓata lokaci ba suka buɗe wuta kan masu ibada, inda suka hallaka mutane 40 tare da jikkata wasu da dama. Kada ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan gidan rediyo da talabijin na Human Rights Abuja, mai watsa dukkanin shirye-shirye akan mita 101.1 a zangon FM. Za ku iya kallon labaranmu kai tsaye a akwatunan talabijin ɗinku akan tashar mu ta Human Rights TV da ke channel na 113 a dekodar TSTV, da kuma Birkita TV da ke channel na wato 110 a kan dekodar TSTV, ko kuma a shafinmu na YouTube mai suna Human Rights Radio and Television, ko kuma Birkiti TV. Barkanmu da dawowa. Bankin Duniya ya sanar da cewa Najeriya ce ƙasa ta huɗu a jerin ƙasashen duniya da suka fi cin bashi. Bayanin hakan na ƙunshi ne cikin rahoton na bana da bankin ya fitar, yana mai cewa ya zuwa wato zuwa ranar 30 ga watan Yuni shekarar nan da muke ciki, yana bin Najeriya bashin dala biliyan 13. Bayanan sun ce zuwa Yunin shekara ta 2021, Najeriya ce ta biyar a jerin ƙasashen duniya da suka fi cin bashi, wanda nauyinsa ya kai dala biliyan 11. Yayin da alƙaluma suka nuna cikin shekara ɗaya Najeriya ta ci bashin da ya kai dala biliyan 13 daga bankin, wanda hakan ya sa ta maye gurbin ƙasar Vietnam a zama wato a zama ƙasa ta huɗu a jerin ƙasashen da suka fi cin bashi. Bankin na cewa wannan bashin daban yake da bashin dala miliyan 486 da Najeriya ta ciyo a bankin don aiwatar da wasu manyan ayyukan gina ƙasa. Kazalika bayanan sun nuna cewa ƙasashen biyar da ke kan gaba ta fuskan yawan bashi sun ɗan rage nauyinsa, inda banda Najeriya. Daga fagen wasanni kuwa, shahararriyar 'yar wasar ƙwallon tennis ɗin nan ta duniya Serena Williams ta sanar da aniyarta ta yin ritaya daga yin wasan baki ɗaya.
Ba'amurkiyar 'yar wasan ta sanar da aniyar tata ne bayan gasar wasan tennis na ƙasa baki ɗaya da aka kammala a ƙasar. Serena ta ce za ta daina wasanni domin ta bawa mai gidanta da kuma 'yarsu wato cikakken lokaci, tana mai cewa ritayar ta zama dole. Bugu da ƙari, zakarar wasan ta tennis ta ce tana son ta ƙara haihuwa kafin ta cike shekaru 40 a duniya. 'Yar wasan ta kuma godewa masoyanta, sannan ta ce za ta yi kewar wasan ta tennis idan ta bar shi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi wani taron gaggawa don tattauna rikici da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Falisɗinawa a zirin Gaza. Jakadan majalisar mai kula da al'amuran Gabas ta Tsakiya Tom Wenelson ya yi gargaɗin cewa tsagaita wutar da ɓangarorin biyu suka yi ba mai ɗorewa ba ne, ya kuma ce dole a nemo mafita ta siyaya wato kafin ɓangarorin biyu su sake koma filin daga, faɗan kuma ya sake ƙazancewa. Jakadan Rasha Vasily a taron ya nuna damuwarsa na taɓarɓarewar rikicin, wanda ya ce ka iya haifar da wato babbar matsala ta jin kai da yanzu ake fama a zirin Gaza. Akalla Falasɗinawa 44 ne, waɗanda yawancinsu fararen hula ne da kuma yara 15 ne aka hallaka a lokacin da Isra'ila ta soma ruwan bama-bamai, yayin da ɗaruruwan mutane suka samu raunuka, a cewar hukumar kula da lafiya ta zirin na Gaza. Iyakacin labaran kenan, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun daga farko kun ji cewar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ce bata karɓi sunan Sanata Ahmad Lawal da na Godswill Akpabio ba a matsayin 'yan takarar sanata. Kun ji cewar Bankin Duniya ya sanar da cewa Najeriya ce ƙasa ta huɗu a jerin ƙasashen duniya da suka fi cin bashi. Daga fagen wasanni kuwa, kun ji cewar 'yar wasar ƙwallon tennis Serena Williams wato za ta yi ritaya daga yin wasan baki ɗaya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wani taron gaggawa don tattauna rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa a zirin Gaza. Yanzu ka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo da talabijin na Human Right Abuja, sai kuma wanda ya sada ni da ku kai tsaye a ɓangaren talabijin Muhammad Sani Babangida, sai kuma wacce ta sada ni da ku a ɓangaren rediyo Zil'aziya Muhammad Gambo. Ni Hawwa'u Muhammad Sani da na karantu nake mana fatar mu wani lafiya.